Ga Allah baiwa ne, sannan kuma hassada ga mai rabo taki ce. Gaba ta kai Rarara gobarar titi a Jos. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Tawa na cewa wani hanin ga Allah baiwa ne, sannan kuma hassada matakin nasara. Bayan ƙone gida da aka yi wa Rarara da kuma sace masa mashina a gidansa da ke kan Zoo Road, wato bayan bayyana Abba Gida Gida a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamnan jihar Kano. An gudanar da zaɓen jihar Kano ne dai kamar yadda aka gudanar a faɗin tarayyar Najeriya, wato ranar Asabar, wato 18 ga watan Maris ɗin shekarar 2023. Abba Gida Gida dai ya fafata da mataimakin gwamnan jihar Kano na jam'iyyar APC, wato Nasiru Yusuf Gawuna, inda ya bashi wasu tazarar ƙuri'u waɗanda suka kai 129,000. A nan ne dai wato shedikwatar INEC ta ƙasa reshen jihar Kano ta ayyana wato Abba Gida Gida a matsayin sabon gwamna da zai gaji Abdullahi Umar Ganduje nan da 'yan watanni kaɗan. Bayan ƙone gidan Rarara dai da aka yi a ranar wato Litinin, bayan bayyana Abba Gida Gida a matsayin shine wanda zai gaji Abdullahi Umar Ganduje a matsayin gwamnan jihar Kano, sai kwatsam aka ga an bawa wato Rarara sabbi kuma ƙira sabuwa ta Toyota Hilux guda biyu, aka darje su da ita, aka bashi waɗannan motocin. An bashi ne kuma domin ya rage raɗaɗi na ƙona masa gida da aka yi da kuma sace masa babura. A dai wani bidiyo dai an ji Rarara dai ya faɗi wato kimanin asarar da ya yi a wannan gidan nashi, tare da amininsa wato Baban Chinedu, shi ma ya bayyana irin abubuwan da ya yi asara a wannan dai ƙone gida da aka yi a ranar Litinin, bayan bayyana Abba Gida Gida a matsayin shine wanda zai gaji gwamnan jihar Kano Abdullahi Musa Ganduje. Rarara dai ya kasance mawaƙin siyasa tun wato lokacin da Buhari ya ɗare shugabancin wannan ƙasa, wato shekarar 2015. An ji shi dai ya yi wa 'yan siyasa da dama waƙa ta siyasa, a inda wasu kuma yake kushe su. Kafin nan dai Rarara ya kasance a tsagin Kwankwasiyya, inda yake waƙe madugun Kwankwasiyya wato Rabiu Musa Kwankwaso. Daga baya kuma aka ja layi ya koma tsagin Gandujiya. An jiyo shi a wasu waƙoƙi da ya rera yana kiran wato Kwankwaso da wasu sunaye na daban na cin mutunci da cin zarafi, hakan kuma na baƙanta wa 'yan Kwankwasiyya. Hakan ne ma ya sa bayan bayyana Abba Kabir Yusuf a matsayin sabon gwamnan jihar Kano, suka yi wa gidan nashi saukale, inda suka ƙone gidan nan nashi ƙurmus tare da sace kadarorinsa, wanda ya haɗa da injin janareto na Mai Kano da kuma babura na hawa sababbi da kuma inji na sauti da kuma firij-firij na kayan sanyi. Duka dai ya yi jimilla kuma ya faɗi irin asarar da aka yi masa a wannan dai gida da aka ƙone masa. Kuma can dai Kwankwasiyya sun sha alwashin da zarar sun karɓe mulki na jihar Kano, to gogon naka dai Rarara sun ce dole ya bar Kano, koma wato ya koma jiharsa ta haihuwa, wato jihar Katsina, ƙauyen kuma Kahutu, a can dai duk a jihar Katsina. Ƙarshen rahoton kenan, amma mai kallo da sauraron mu zaka iya ajiye ra'ayinka a comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah muna roƙarka da cewa ka taimaka kai mana subscribe.
Tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya sosai da yadda kuke tsayawa tsayin daka wajen turo mana da saƙon fatan alkhairi. Hakan muna jin daɗi sosai kuma yana ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen zaƙulo muku sahihai da kuma ingantattun labarai a ko'ina, lungu da saƙo na faɗin jihar nan da kuma ƙasa baki ɗaya da ma duniya baki ɗaya. Mun gode, bisalam.